Yanzu abin da kike min ya dace? Wannan ai wulaƙanci ne ba wani abu ba.
Wulaƙanci? Abin da ta gaya maka kenan idan ka zo gida ka yi mun ka naɗe tabuman kunya da hauka? Ba zai yiwu ba.
To me abin kunya nan dan na gaisa da ƙawayena?
Ƙawayenka? To ni ma ne abin kunya dan na tuƙo mota na dawo gida, ai ba abin kunya ba ne.
Ok, wato gori zaki mun ko?
Ƙarya na yi? Ba dukiya ta bace? Dukiya ta ce, kuma ina so in gaya maka, ina so in maka iyaka da dukiyata. Daga rana mai kamar cewa motoci na kar in ƙara ganin ka hau, sannan dukiyata kuma na maka iyaka da ita. Idan kuma kana so ka yi alkhairi ma 'yan matanka, ka je can ka nemi kuɗi. Daga ranar da na shi iyaka da dukiyata, na hana shi hawa motoci, kuɗina na daina bashi. Saboda ina kishin shi sakamakon wasu 'yan mata daban da yake yi. Ya haɗu da wasu mugayen abokai da suke ba shi banzan shawara a kaina. Suka ba shi shawara cewa ya je ya kashe ni saboda ya mallake dukiyata.
To ke, wa ya gaya miki haka?
Eh, akwai wani abokin shi da ya kira ni a waya ya gaya min. Mahmud. Ok, na gode. Zan bar gidan yanzu. Shi yasa na so.
Allah ya kyauta.
Ya gari, ya mijinki?
Lafiyar shi kalau. Ani baki san ma abin da yake damuna ba.
Lafiya?
Kin san abinka da likita. Kullum ba shi da lokacin zama a cikin gidan nan. Yau wancan mara lafiya an kawo, gobe wancan mara lafiya, jibi haka. Yanzu dai in taƙaice miki zance ma. Wata fesha aka kawo masa mara lafiya. Kullum yana can asibiti yana kula da ita. Ni kwata-kwata ma gani nake kamar ta ɗauke mishi hankali, hankalin sai yana kanta. Tunda bar da lokacin da zai zauna da ni ya ce ya hira a cikin gida. Da ya ɗan zauna ko ya dawo sai ya ce ma ai zai koma wurinta. Abin ya dame na rasa yadda zan yi.
Ke kuma ya kika sake baki kika zauna?
To ya zan yi?
Ƙwarai da gaske. Zaki wa koya zaki. Bari ki ji in gaya miki. Namiji ba abun goyo da zani ba ne. In zaki tashi tsaye ki tashi, ki taka mai birki. Yau yana wajen wannan mara lafiyan, gobe yana wajen wannan mara. Ƙarshen wacce mara lafiyan sai cutar ta yi warke, ta samu lafiya, ke kuma ya dawo kanki.
Kamar ya?
Ya kawo ta gida miki kishiya mai ya auro miki ita.
Kishiya?
A kina gani da mamaki magana?
Ni gaba ɗaya abin ma kin ɗaure min jijiyar jikina. Yanzu to me kike ga za a yi?
To, ni dai zan tafi. In za ki tashi tsaye ki tashi tsaye, zan ƙara gaba. Ki san abin da ke ciki sai an jima.
Tun farko ku ka cuce ni. Ya za a yi banda daƙiƙanci da hauka in tura ku kashe yarinya, sannan ku zo ku ce mu wai mota ya bige ta?
Yalla bai, ina ganin bugun da motar ta mata yanzu ma ta mutu.
Kar gaya magana banza. To an ji mota ta bige ta ta mutu. Na ina hujjar da zan gaya wa mutane cewa ta mutu?
Allah bai, kawai ka gaya musu ta fita ba ganta ba.
Ita akuya ce? Za ta fita da gida ba da sani na ba, ko kuma ban sani ba?
Yalla bai, yanzu me kake so yanzu yanzu mu je mu aikata?
Ba na tunanin za ku iya wannan aikin, saboda ba ku da tunani, ba ku da plan. Mutum ɗaya ne zai iya wannan aikin. West. Abin da nake so da kai, duk inda Sharifa take, ka kawo min ita, ko kuma wanda take hannunsa.
Fati, wannan ita ce Sharifa, patient ɗin na da nake gaya. Ko ba haka ba? To da Allah akwai wani abu ne da nake so wato ni na taimako. Saboda wani matsanancin hali ta shiga take buƙatar taimako a gurin wani take. Saboda wani matsanancin hali ta shiga take buƙatar taimako a gurin wani take. Shi ne na yi mata alƙawari na kawo ta kuma nan gida za ta dawo nan da zama har zuwa lokacin da Allah zai yanke mata wannan wahala.
Shikenan. Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin juriyar zama tare.
Wato kin san komai na rayuwa sai dai ana yana haƙuri. Ko kuwa? To saboda haka Allah da Annabi a riƙe ta hannu biyu kuma a kula da ita dan amana take. Ke kuma Sharifa, Fati dai ita ce mai gida. Saboda haka Allah da Annabi a bi ta hannu biyu, a bi ta sau da ƙafa. Kin ji ko?
Ni dai ba abin da zan ce maka kai da matarka, sai dai na gode, Allah ya saka da alheri. Ba don ku ba, irin halin da mijina ya sani a ciki, da ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Na gode.
Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
Salamu alaikum.
Ah, Sadiq.
Na gajiya.
Sanda zuwa, ya gida?
Lafiya kalau. Ina fatan dai mai gidan yana.
Wallahi baya nan.
Bayan.
Ya fita.
Kash. Amma na so in same shi wallahi.
Wallahi ya dan fita. Ya gari?
Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Amin wa alaikum salam.
Ina
Na gajiya.
Sadiq. Ya dai?
A ba komai. Wannan fa ba kuwa ce a gidan nan?
Awa wannan? Wallahi wai baƙuwa ce da mai gidan ya kawo, za ta ɗan kwana 2 sannan ta wuce.
Amma kin san wani abu? Gaskiya kyakkyawa ce.
Tana da ina fatan da dukkanta ba ta fi ni ba.
A'a, ni fa ba haka na ce ba, na ce kyakkyawa ce. To yanzu dai shikenan, ya dawo kya ce ma na zo.
Ok, to shikenan.
Sai an jima. Jiya na je gidanka ban same ka ba. Amma zuwan sai mun amfani domin na ga wata yarinya a gidan. Amma kuma ban tambayi sunanta ba.
Ok, Sharifa kenan.
To gaskiyar magana dai ni dai ina son ta. Kuma so na aure, amma in kana ganin ba matsala. Dan shi yasa na ce bari in same ka in fara sanar da kai kan in gaya mata tukunna.
To haka yayi kyau. Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Amma abin da ke so gane shine yanzu akwai ɗan matsala ne na maganar aure a kanta. Ka san kuma dole sai an sauke wannan magana sannan za a yi zance da wani. To amma kar ka damu, saboda daga nan zuwa ɗan lokaci na san za a warware wannan matsala. Aka warware matsala shikenan.
Ok, to ba wani abu. Amma gaskiya ina son ta. Allah ya wuce
Ai ba za ka ga abokina kuma ka ce kana son ta.
Gaskiya haka ne. Na gode.
Ai, ki san abu da yake faruwa?
Sai ki faɗa.
Ba nan nake baki labarin cewar mai gidan yana da wata patient da yake kula da ita a asibiti ba. To in taƙaice miki dai zance, ya ɗauko ta kacokar yara da ita cikin gidan nan.
Ke kuma me kika ce akan magana?
Me zan ce? Gidan shi ne fa, Aisha. Ya fi ni iko da shi. Ni dai kawai na tattara na zuba musu ido gaba ɗayansu.
To bari in gaya miki, in baki manta ba. Na gaya miki tashi a tsaye. To wallahi ki gaggauta yi masa magana, duk da haka ma bata ɓaci ba a matsayina na ƙawarki. Dan su abin da zai cutar da ke ba. Gaba gaba za ta zama kishiyar ki, ki hankali.
Kai. Dadi na kasa yi mishi magana. Kin gane? Amma yanzu gaskiya tura ta kai bango. Kawai zan same shi in mishi magana akan wannan abu. Dan ni na rasa yadda zan yi.
Da dai ya fi.
Ya haƙuri. Bismillah, ga abinci ko haƙu ta yi ba miki ba.
Na gode. Wannan ruwan ma ya ishe ni.
Malam Mahmud, tun da zan aiki na farko. Zo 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 zo, ina aiki a hana su. Shi ne na zo in ji menene abin da ya sa na kira ka, na ga yana hankalin naka ne yawa. Na farko ni ba mijinta ba ne. Na biyu ma ban taɓa ganin ba a rayuwarta. Ka gane ko? Abin da yasa kai har yanzu kana nufin cewa baka sadu da ba, kana kan kudurinka? Fahimta? Yanzu duk wannan fafutuka da kai kawo da menene da ake yi ma bayani a kan gane ne. Amma wasu mutane gaskiya suna bani mamaki. Kai, mu ba yara ba, ita ma kuma ba yarinya ba ce. Ka ji ko? In magana aiki ne ni da zai. Zarto! Wai kai ma da sai da ka biyo ni a nan ne? Kai zarto! Na ga ma ni SSS ne. Ni SSS ne. Ka gane ko? Abin da ya sa ne haka saboda kare rayuwar baiwa Allah nan. Ina tuba akan hanya kawai na ganta na buge ta. Wasu bayan Allah sun biyo ta, ban san ko su waye ba. Shi yasa na gaya ma ni CID ne akan kuma aiki na nake. Shi yasa na ce ni mata ta ce. Ka sa abin zai faru yanzu. Wato ni ban fahimta ba. Kamar yadda kake wannan abu a baki akan aikin ka, ni ma kuma ina yi ne akan nawa aikin. To ai abin da yasa ne haka to saboda kai ma kar a haɗa baki da kai a illata ta. Mu je to.
Yanda Dr. Suraj yake son matan nan tashi. Ina ma haka ni ma Mahmud yake so na. Da na ji daɗi a rayuwata. Allah ka dubi yadda idan rabon. Allah na gode maka.
Fati, ina jinki, me ya faru?
Gaskiya maganar Sharifan nan ne. Gaskiya ni abin yana damuna.
Yana da maki kamar yaya kenan?
Eh, ka san zuciya ba ta da ƙashi. Ka kawo ta gidan nan ka ajiye ta. So ni abin da nake gani gaskiya komai zai iya faruwa. So
Allah sarki. Wata wannan Sharifa, wato na gaya miki abin da muke taimako miki. Magana farko dai akwai magana aure a kanta. Tunda mijin nan nata ba rabuwa suka yi ba tukunna, balle a ce ko wani ya shigo neman aurenta. Ba don haka ba ma tuntuni Sadiq ya nuna ra'ayinsa a kanta, amma abin da muke jira kenan mu ga wannan matsala an gane ta. Ina fatan zaki fita da hankali. Kin yarda ko?
Yanzu na ji magana, amma dole haka kuɗin muna.
Mutum yana aikin lada amma kuma ya zo ɗauko son zuciya zai saka ciki, ko dai mata wallahi rigima ku ba ta ƙare ba.
To ana tsona ba kurin wata ta zo ta ƙwace ka.
Iyayen kishi.
Ya halatta yi.
Ba damuwa. To. Kai dai wato ka ƙi ka je wani assignment nake ne.
Kai, wane ni? Ai gaskiya ni sai na huta.
To haka ne, ka ce wani abu kai ba, ban san irin wahalar da ka sha ba a wancan assignment ɗin.
Ka san irin wannan assignment ɗin namu wahala ne da shi ba. Kawai dauriya muke wallahi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Dakta.
Sharifa?
Eh? Dama ba wani abu ne. Man shafawa na da sabulu na ne suka ƙare. Ina so zan je da su.
Ah. To ai na ganin faɗuwa ta zo da zama, me zai hana ka kai ta ta yi sayayyar?
To shikenan, duk yanda ka ce. Mu je sai da sauƙi.
To bari mu je kawai sai na Abin da sai kun dawo.
Bismillah ko?
Sai mun dawo.
Yawwa.
Ka san ni abu bai min daɗi ba da ban samu man nan ba wallahi.
A ba ki kwantar da hankali. Ni yanzu tunda na san sunan man zan siyo gobe sai in kawo.
Na gode.
Hello. Ba ta nan. Ta fita unguwa da Allah.
Same shi?
Na same shi.
A ina yake?
A hoto GRA, number 27.
Malam, lafiya ya kwashi gumi da haka? Me ya faru? Ok, ba ku gane ni ba kenan.
Ai ba wai ba mu gane ka ba ne, ba mu san ka ba ne ma kwata.
To idan ku ba ku san ni ba, ita ta san ni. Matata ce, kuma ina so in ji dalilin wanda ya ajiye min ita a gidan nan ba tare da izini na ba.
To ni ne na ajiye ta. Ni ne Dr. Suraj, a hannuna ta faɗo lokacin da haɗari ya faru da ita, kuma ni na kula da ita na kawo ta gidana na ajiye ta.
To yanzu na zo in tafi da matata.
Ai ita ce ba ta son ganin ka.
Matar tawa?
Eh.
To yanzu na zo in tafi da ita. Kai, tawo mun da ita.
Ba inda za ka
Dakata.
La baka isa ba.
Wallahi, wallahi, mana. Tawo mun da ita mana.
Magana ka tafi da ita ba ta taso ba. Daman na daɗe ina neman ka, you are under arrest.